Tafiya ce wadda muka shafe kusan awa 2 muna yi akan babur mai kafa biyu daga Shanono zuwa garin na Dutsen Ɗan Bakoshi. Da shiga garin da al'ummarsa suka kai kimanin 300,000, babu abin da za a yi arba da shi illa mata sai kuma ƙananan yaran da ba su wuce shekara 3 zuwa ƙasa ba. Suna gararan bar neman ruwan da za su yi amfani da shi. Binciken Premier Radio ya gano da al'ummar yankin da suka hada da ƙananan yara da ke karatu a matakin firamare da sakandare kan yi tafiya ta kusan kilomita 15 a ƙasa ko kuma a jaki ko keke domin zuwa neman ruwan da iyayensu za su yi amfani da shi a gida. Sunan wannan yaron Muhammad, ɗan kimanin shekaru 9 da yake tare da ƙaninsa mai kimanin shekaru 5. Ya ce tun misalin ƙarfe 6 na safe aka tura su ɗiba ruwa, amma ba su dawo ba sai ƙarfe 3 na yamma.
Daga ina ka ɗebo ruwan nan?
Koko.
Tun yaushe ka tafi?
Tun safe.
Kai da kuka tafi?
Ni da Yasir.
Tafiyar ta kai daga nan zuwa ina? Daga nan zuwa ina?
Gaskiya ta kusa 'yan lamba.
A kusa 'yan lamba. To me yasa ka tafi ɗiban ruwa haka? Ba ku da ruwa garin ne ko menene?
Babu ruwa a garin.
Wasu ka iya tambayar shin babu masu sayar da ruwa a wannan yanki? Tabbas akwai, amma jarkar ruwa ta kai ana sayar da ita ₦300, wanda hakan ma sai an yi namijin ƙoƙari ake samu, kamar yadda wani magidanci ya bayyana wa Premier Radio.
Da muna ta jiran tanki ya kawo mana ne, to mai tanki ya ce sai mun bashi duk jarka ɗaya ₦150. Kuma jiya a ₦100 aka dora mana, kuma ruwan ma ba wai wani fiyon ruwa bane, tunda ruwa ne ake ɗebowa daga dam ɗin faɗa a kawo mana mu siya. To jiya mun siya 100 100, yau an ce sai 150. Wannan mai kyau ne na burtsatse ne aka siye shi kimanin 200 aka siyan mun da shi.
Yahaya Yakubu wani mai sayar da ruwa ne a yankin Dutsen Ɗan Bakoshi ya ce sai sun yi doguwar tafiya zuwa ƙaramar hukumar Gwarzo kafin su ɗebo ruwan har su kai ga sayarwa jama'a.
Zan je Gwarzo ɗebo ruwa.
Shin ruwan ka ɗebo kana sayarwa ne ko dai kana kaiwa gida ne?
Ina sayarwa 400, 550.
Na ma'ana ban gane 400, 550.
Jarka ina sayar ta 400, 500.
To me yasa kake sayar da shi haka, ina kake ɗebo ruwan?
Gwarzo nake ɗebowa.
To ita kai kilomita nawa?
Ta kai kilomita 22.
Daga garin naku kenan.
Ba ku zuwa Gwarzo ba.
To misali kana ganin misali in ka sai da ruwan a 400, 350 ɗin, kana ganin shine cewa ka fita daga ma'ana a can ɗin da wahala wajen ɗebowa kenan.
Can ba wahala wajen ɗebowa, amma man da nake zuba ina zuba rabin galan zuwa da dawowa, inda kuma tibir can ya ƙare rabin galan man 2000 nake zubawa zuwa dawowa ya ƙare.
Mun yi tafiya ta tsawon wasu mintuna zuwa wani wuri da wasu ɗaiɗaikun al'ummar garin kan yi ƙoƙari wajen tona ƙananan rijiyoyi na gargajiya domin samun ruwan duk da rashin kyawunsa. A nan guda ne daga cikin wato rijiyoyi wanda ake irin na gargajiya wanda wannan gari suka yi domin samun ruwa wanda za su rinka amfani da shi yau da kullum. Wanda kuma idan ku duba za ku ga cewa ita kanta wannan rijiya ta riga ta kafe ma saboda rashin ruwan. Wato yanayin rashin ruwan ya kai wani matsayi wanda da wuya ka iya kwatanta shi. Saboda za ga cewa ga yara nan bila adadin ba sa zuwa makaranta irin islamiyya da kuma sauran makarantun boko sakamakon rashin wannan ruwa. Saboda da dama daga cikin yaran idan aka turo su ɗiba ruwan tun misalin ƙarfe 6 na safe, za ga cewa ba sa samun ruwan akalla sun kai wajen ƙarfe 1 ko kuma 15 rana, sannan suke samun ruwan da su kai gida a abinci. To irin wannan matsalar ta ruwa gaskiya ta kai intaha wanda ya kamata a ce hukumomi su duba domin ganin cewa sun taimaki shi wannan gari.
Daga wancan guri mun sake dawowa cikin gari, inda kuma kai tsaye muka shiga cikin gidaje domin ganin halin da iyaye mata ke ciki kan ayyukan su na yau da kullum a gida. Malama Binta wata matar aure ce wadda ke dakon 'ya'yanta ƙananan da ta tura ɗebo ruwa tun misalin ƙarfe 6:30 na asubahi, amma har lokacin nan ba su kai ga dawowa ba.
Tun misalin ƙarfe 5:30.
Bayan an yi sallah asuba kenan.
Bayan an sallah asuba kuma har yanzu ba su dawo.
To misali ya maganar tafiya makarantar Islamiyya duk da yanzu ana hutun boko?
To kaga yanzu ana rafi, ai ba maganar makaranta.
Ita ma wannan mata sunanta Malama Aisha ta ce tabbas suna cikin tashin hankali domin a garin nasu yanzu ilimin 'ya'yansu na fuskantar babbar barazana sanadiyar wannan matsala ta rashin ruwa.
To na zuwa ko Islamiyya ana ta ruwa.
To matsalar ruwan har ta kai ga a dinga tura ƙananan yara irin wancan wurare? To idan sun dawo misali ruwan ma zai ishe ku har kai gobe ko gobe ma sun ƙara koma?
Na kullum aikin suke nan ba su da wani.
Wanne irin kira gare ku ga mahukunta domin ganin a taimake ku a kawo ku ƙarshen wannan matsala?
Muna roƙo Allah ya taimake mu a taimaka mana.
Da yake batu ake na ƙauracewa makaranta a yankin na Dutsen Ɗan Bakoshi, mun samu zarafin zantawa da shugaban ƙungiyar iyayen yara da ke makarantun yankin, Malam Muhammad Nura Salisu. Ya ce tabbas suna cikin firgici.
Domin sun san dubban yara da ba za su samu damar komawa makarantun boko ba saboda wannan matsala ta ruwa da ta addabi yankin.
Gaskiya dai kanmu muna cikin firgici, domin muna ganin cewar kamar ba zai yiwu mu yaran nan su koma makaranta ranar Litinin ba, saboda yawanci ‘'ya'ya ne na marasa ƙarfi da wani waye suke, kuma su ba su da kuɗin ma da za su sayi ruwan, su suke zuwa su zauna su wuni a gurin su iya samo ɗauka ɗaya, wanda ma yake da yaro ɗaya baya iya samun isasshen ruwan da za su yi abinci har a yi wanka da sauransu. Saboda haka gaskiya ba lallai ba ne ranar Litinin mu yara su samu komawa makaranta sakamakon wannan matsalar ruwan da muke fama da ita.
Alhaji Ibrahim Ahmad Dutsen Bakoshi da ya kasance dagacin garin ya ce tabbas suna cikin damuwar da suke buƙatar tallafin gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane. Dagacin ya ce tabbas akwai buƙatar a ce shi rayuwar ƙananan yara da ke tasowa a yankin, ganin yadda tun yanzu suna neman rasa wata muhimmiyar dama a rayuwarsu sakamakon daina zuwa makaranta da suka yi.
To mu yanzu a wannan gari na ma kusan makarantun Islamiyya na safe da na allo gaskiya sun samu cikas, da na bokon ma kansu su ma kansu sun samu matsala wajen halartar yara makaranta, saboda kusan mu yanzu ma dai ba dare ba rana haka ake wuni gararan ban neman ruwa nan, sai mun tafiya kilomita 3 zuwa 4, wani sa'in ma har sama da 10, tunda har zama wani sa'in mutane suna zuwa suna ɗebo ruwa.
To misali a matsayinku na iyayen ƙasa, ba ku taɓa wani hoɓɓasa ba wajen sanar da masu madafin iko domin a kawo ma wannan gari naku tallafi na wannan matsala ta ruwan sha?
To can baya dai mun sha ƙudure-ƙudure na a taimaka mana ko da ba komai yan madatsun ruwanmu da muke da su, wanda ke mu shine kusan muka fi dogaro da su, a zuwa a buɗa mana su, a faɗaɗa su yadda ruwan zai riƙa shekara muna samun da ɗan biyan buƙatunmu. Amma har kawa yau duk irin ƙoƙarin da muke da duk irin tsayin da muke na mu samu wannan nasara ba mu same ta ba har yanzu.
Wani irin kira gare ku ga su kansu ɗaiɗaikun mutane da kuma su mahukunta akan wannan matsala taku a zo a gaggauta magance muku ita?
To kiran da muke dai mu yanzu na farko, tunda muna cikin wani yanayi ne na garinmu yana da dutse, kusan duk borehole da ke ana kafa ana yi, har yanzu ba a zo an yi wanda ke standard wanda za ta da permanent water level ba da zai magance wannan matsala. To muna kira da wala Allah idan za a iya zuwa da manyan kamfanin da su samu mana da wannan ruwa, ko kuma a zo a buɗa mana da muna ɗan madatsun ruwa wanda suke guda uku aƙalla a jikin gari ko zuwa huɗu ma, da a zo a buɗa mana su a bunƙasa su yadda ruwan zai riƙa shekara, ya zamanto muna samun waraka, mu samu waraka daga wannan ɓangare.
Wata hanya guda da a iya cewa al'ummar yankin kan samu ɗan ruwan da za su yi amfani da shi ita ce ta hanyar kawo musu ruwan da wani tanki yake yi, wanda suke saye a kan ₦150 duk jarka guda.
Kiyasi dai ya nuna cewa akwai mutane kusan 300,000 da ke rayuwa a wannan yanki na Dutsen Ɗan Bakoshi da ke fuskantar matsalar ruwan na sha.